إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 69 a karatunmu na Al'adab al-Mufrad na Al-Bukhari rahmatullahi alai. Yau 28 ga watan 2, watan Safar, shekarar hijira 1444, yau 25 ga watan 9, shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 102, shafi na 102, babi na 141, babi na 141. Za mu tashi kan hadisi na 300 da ikon Allah. Malam ya ce, bab man asbaha aminan fi sirbi, babin da yake magana game da mutumin da ya waye gari ya same shi cikin kwanciyar hankali game da dukiyarsa da abin da Allah ya bashi na daga arziki, wato ya samu kwanciyar hankali daga barin halartar barayi ko zuwan bakin dare ko kuma dukiyarta ta gayyara. Aminan fi sirbihi, wato ma'amunan fi rizqihi wa mali, dukiyarsa tana hannun amintattu, imma a gidansa a ajiye, yadda mutanen da suke yi sai su haƙa rami su ajiye. Kamar da ke jin labarin wani mutum, Allah ya ɗauki ransa, sannan yana tankame min gida ƙato hamshaki, gadon da ya bawa iyalansa gado ya ƙare, ko suna buƙatar kuɗi. To wannan gidan nasu da suka gada a wajensa sai suka sanya shi a kasuwa. Mutumin da ya saya yake so ya canza tsarin gidan, ya haƙa can, ya huda can, ya buge nan, ya gyara. Garin haƙe-haƙensa sai haƙo wasu buhuna manya-manya, ashe kuɗaɗe ne, naira dubu dubu sau dubu, naira miliyan 100 a ƙarƙashin ƙasa ba wanda ya sani. Ya ɓoye hukuma, ya ɓoye iyali, ya ɓoye magada, ya tafi da kayansa lahira. Ina nufi ya tafi da labarin ina suke lahira. To kuɗin ma da suka tsira za a iya ganin su, kallon su kawai za a yi, amma ba wanda zai karɓe su, ko da ruwa ya ɓata su, sun datti, sauran duk gara ta cinye. Haka hasara kan hasara. To haka wannan bai zama aminin fi sirbihi ba. Muddin mutum zai haƙa rami ya binne kuɗinsa, sannan kuɗin ya zama bai amfane shi ba. Aminin fi sirbihi, mutumin da yake da kuɗi ya ba amintacce ya ajiye masa, ya samu kwanciyar hankali game da dukiyarsa. Wanda ka ba kuɗinka amintacce ne, ba zai sace ba, ba zai ci maka ba, ran da kake buƙata zai baka. Idan mutum Allah ya masa albarka da uwar gida, mafi yawa za ka ga mana da uwar gida irin wannan, uwar gida mai hankali ke, duk dukiyar mai gida za ta kula. In za a kai kayan mai gida wanki, sai ta caji aljihun riga da aljihun wando, duk abin da ke da muhimmanci ta ware masa. Wata kuwa Allah shirye ta, da abin ta samu a cikin kayan ta samu ganima sai ta saka a jaka. To irin wannan uwar gida mai ajiye dukiyar miji, to amintacciya ce, shi kuma ya samu inda zai ajiye dukiyar cikin kwanciyar hankali. To faɗinsa man asbaha amina fi sirbi, ba shi da fargaba, ba shi da tsoro. Lokacin da 'yan fashi suke zuwa gidajen masu kuɗi, Allah mana maganin wannan bala'i, daga ji bindiga tana harbe, ana harbe cikin dare gidan wani, in mai gidan baya da bindiga shikenan. An yi wannan lokacin a Kano kamar shekara 20 da suka shige, an yi irin wannan abubuwa. To amma yanzu alhamdulillah Allah ya taƙaita. Sannan mutum ya je banki ya ɗauko kuɗi, ya withdrawing ɗin kuɗi a biyo shi. Yanzu ma Allah ya taƙaita wannan, saboda mutum baya yawo da kuɗi. Dubu kuɗin nasa 20,000 da 10,000 in yamma ya ɗauko, in ba ka transfer ake. To haka wannan alkhairi ne, kuɗinka yana nan insha Allah. To amma idan ka kalli yanayin banki a yanzu, shin akwai amintuwa idan ka aje dukiyarka a banki, hankalinka a kwance ke a banki? Lokacin da kake so ka samu kuɗinka a taƙaice cikin gaggawa za ka same shi?
In za ka cire 500,000, sai an cire maka wani katon kuɗi ko miliyan 1, wani babban kuɗi charges wanda ma anzalallahu bi min sultan. Idan ka ba kuɗinka kuma banki zai benefitin daga kuɗinka, daga dukiyarka, kuma idan an samu riba ya ajiye maka riba. Haka wannan babu amintuwa, wadda riba haram ce. Dukiyar da ka kawo ta halal ta guminka ta cuɗanyi da me? Da haram. To ga irin wannan mutum dole sai wato taka tsantsan akan dukiyar da ke kaiwa banki da kuma ta zai ciro, ya san me ya ciro, me yake amfani da ita, ya dinga samun bank report game da kuɗinsa, me ya shigo, me banki ya ƙara masa, in rage masa ya san me ya riƙe masa. Akwai banki mai zabtara da yawa, ya zabtaro. To haka irin wannan sai a ce masa aminan fi sirbihi, ya samu kwanciyar hankali game dukiyarsa. Mina sariqa, ba za a sace ba. Bankuna suna sata, ba magana banki nake ba, amma banki yana sata, yasa banki yake rayuwa. Da ya ga banki ya zama bankrupt da wuya, a dukiyar wani sai ke rayuwa, kuma yana kasuwanci. Sannan a tsarin kasuwancin banki ba a faɗuwa. Ya za a ce banki ba zai faɗi ba? Dole ya faɗi. To amma a bisa tsarin ba ya faɗuwa. Haka akwai inda ake zabtaro dukiyar wanda ya ajiye dukiyarsa a amfana da ita. Kuma wannan tsarin banki da muke ganin sa yanzu, bankin system na Yahudawa ne suka shirya shi, suka kafa shi, kuma ta hanyar cuta da danniya da murɗaya. Yasa musulmi tabbas in zai kai kuɗinsa banki ya san cewa Allah zai tambaye shi akan me yasa ka kai banki, me kake ɗauko a banki, ya kake hulɗa da banki. Bab man asbaha aminan fi sirbi, mutumin da ya samu amintuwa a cikin dukiyarsa gabarin ɓarawo ko ɗan fashi ko kuma qati'u tariq. Qati'u tariq shine ɗan fashi ko kidnapping. Hakurin da ake bawa a ransom idan an kama mutum zaka bayar. Kaga wani yana cin yana kallon ka sa riga ka canza, ka hau abin hawa ka canza, sai ya cafke mutum. Kaga babu kwanciyar hankali. Wanda za ka gan shi a ƙofar gidanka babu amintuwa. Mutumin da zai zo unguwa, informant mai ba da labari game da wani ya fito zai tafi na guri kaza, ba kwanciyar hankali. To amma duk lokacin da mutum ya samu daraja irin wannan, man asbaha amina fi sirbi, ya samu amintuwa akan dukiyarsa, baya fargaba game da ita, ba wanda zai sace, ba da zai rubuta ciki akan ta, ba za a fi karfinsa a ƙwace ba, to za ku yi sakamakonsa a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 300 wadda malam ya ɗama suna a nan za mu gani. Wannan hadisi da'ifi ne, yana da rauni. Imam al-Albani ya za'afa shi, sannan hanyoyin da ya zo ma da dama da'ifa ce, ba ta da ƙarfi. To amma kuma za mu ga Humaidi ya rawaito, Ibn Abi Asim ya rawaito, sannan Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman ya rawaito, Al-Khatib al-Baghdadi a cikin Tarikh Baghdad ya rawaito shi har ila yau ta hanyar Marwan ibn Muawiya ko an Muawiya. Tirmidhi yake hadithun hasan gharib, wato ya zo ta hanya hasan, ta hanya ta biyu kuma gharib. Gharib bi ma'ana akwai matsala a cikin ta. To za mu ji me yasa wannan hadisi yake da rauni. Qala al-Bukhari haddathana Bishr ibn Marhum. Bishr dan Marhum ya gaya mana, shine dan Abis ibn Marhum ibn Abdul Aziz al-Attar, mai sai da turare, al-Basri, mutum Basra, ya zauna a garin Hijaz. Idan aka ce garin Hijaz shine Makka da Madina da Ta'ifa a da kenan. To yanzu lafazin Hijaz ba amfani da shi, amma a da in an ce al-Hijaz ana nufin Makka da Madina da Ta'if. To mai darajar sa wajen malaman hadisi wannan bawan Allah Bishr bin Marhum, Hafiz ya ce saduqun yukhti'u, saduqun ne, yarjejje ne addinin sa, amma yana kuskure. To in ka ga hadisin sa sai ka taka tsantsan akan ya hadisin nasa yake. قال حدثنا مروان ابن معاوية، مروان بن معاوية ابن الحارث ابن أسماء الفزاري أبو عبد الله الكوفي. Sunansa Abu Abdullahi al-Kufi, wato kunyarsa kenan. Ya zauna a garin Makka, ya zauna a garin Dimashq, amma wannan fiqa ne, hafiz mai daraja mai girma. Matsalarsa ɗaya, wa kana yudallis asma'a shuyukh, wato tadlis shuyukh, yana tadlisi na malamai. To tadlisin malamai yana da hadari, zai iya rawaito hadisi daga wajen ra'ayinsa, malaminsa mai rauni. To amma Malamin nasu mai rauni yana da suna guda biyu, an san shi da ɗaya, ɗayan ba a san shi da shi ba. Kama a ce sunan mutum Abubakar, malami na sunansa Abubakar, ya shahara Abubakar. To a wajen ɗaliban ilimi yana da matsala, sai ya ce muku haddathani Garba, ni na da shi yake nufi, ko kuma sai ku ɗauka wani sabon malami na ne sabo Garba. Ba wai ce tadlis shuyukh. Mai tadlis shine abu kai masa rufa rufa, ka lulluɓe shi da duhu a kasa gane hakikaninsa. To idan mutum yayi intentionally, hakika yayi ƙarya, yayi munafunci, yayi zambo, yayi cuta, hukuncin sana ga Allah, babban laifi ne. To amma idan mutum yayi ba da gangan ba, afuwan yayi, abin ya zo masa yayi irin wannan, to insha Allah Allah zai masa afuwa. Shi yasa malamai in sun ga rawi mai tadlisi ba sa karɓa hadisin sa, har sai ya zo ta hanyar ta daban ba ta hanyar sa ba, ko kuma kala haddathana ce haddathani wani, sarraha bit tahdith. Shi ko an Abdurrahman ibn Abi Shumaila al-Ansari al-Qubbani, wannan bawan Allah al-Ansari mutumin Balansare ne, sannan al-Madani, wato ya haɗa nasabar sa zuwa ga Ansarawa. Su waye Lansarawa? Mutanen Madina, alladhina awu Rasulullahi wa ashabi, wanda suka yi mu'awati, wato suka kare wa Annabi sallam, suka ba su mafaka, suka ba su mazauni, aka kafa daula ta musulunci, su ne Lansarawa. Kuma za a ce mutum almadani, almadani ma'ana man sakana almadinata, wanda ya zauna a garin Madina. Kamar a ce maka kai ma a ce alkanawi, dan Kano. To in mutum daga Bauchi yake ko daga Katsina ko daga Hadeja ya zo garin nan, sai a ce masa alkanawi. Da Hadeja da Kano duk ɗaya ce, Kano Kano. To amma yanzu da sun raba, ya mutum yana so ya haɗa biyu, ya ce Hadejawi Kanawi, sai haɗa guda biyu. To da ne ake amfani da wannan, amma yanzu duk mun ɓata, kawai suna uku muke amfani, wani ma suna biyu ne. Sai ga an ɗauki yara makaranta, ko za a ba da scholarship ko za a ba da 'yan kuɗin nan da ake bayarwa, sai ga sunan mutum, babansa da sunansa da babansa mutane bakwai iri ɗaya. To wa aka ɗauka? Irin wannan sai mai rabo, wanda ya kewa ta bayan gida ya riga cafka sai cafki. To haka abin ba a yi daidai ba. To amma idan aka san inda mutum ya zauna da nasabarsa, to wannan zai taimaka a gane wane ne shi. Shi wannan bawan Allah al-Ansari al-Qubai ko al-Qabbani maqbul ne a wajen Hafiz, ya ce maqbul. To wannan shi ma ya sake mai da hadisin ƙasa. An Salamata ibn Ubaidillah ibn Mihsan al-Ansari. Salama ibn Ubaidillah, Ahmad yake cewa la a'rifu, ban san shi ba. Imam al-Uqaili layyanahu, ya mai da shi wato very soft, wato ba shi da ƙarfi, ba shi da darajar da za a kalle shi. Hafiz bin Hajar ya ce masa maqbul, a'a, ya ce masa majhul. To wannan shine in hatta al-hadith ila asafil safilin. Majhul, kaga majhul hal kenan, ba majhul ain ba. So ain ga sunansa na an san sunansa. Har Hafiz, har Ahmad bin Hanbal wato ya masa hukunci, ya ce la arifu, mun san shi ba. Uqaili layyanahu, ya mai da shi mai rauni. To amma an ce majhul ne. To wannan majhuli shi yasa hadisin ma ya faɗi zuwa daraja mafi karanci. Yasa malam ya ce hasan li ghairihi. Shi ko hasan li ghairihi hadisi ne mai rauni, da'ifi ne. Fanjabara, sai ya samu hanyoyi, many routes, hanyoyi da dama na irin hadisin da matanin iri ɗaya ko ƙari kaɗan kaɗan, amma dai magana ɗaya ce, sai su ƙarfafa hadisi, ya zama hasan li ghairi. Shi kuma an abihi, daga babansa, baban shine Ubaidullah ibn Mihsan. To shi ma an samu saɓani akan Ubaidullah ne ko Hussein ibn Mihsan ne, sabanin malamai akan sunan baban nasa. Sannan suka ce lahu ahadith, mun suka ce sahabi ne, lahu ahadith, yana da hadisai daga jama'a sallallahu. To idan sahabi ne a nan, kaga hadisin ya zama muttasil kenan. Yace an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce man asbaha aminan fi sarbi. Haka Imam Bukhari saboda hikimarsa da fiqihunsa sai ya ɗauki wannan sentence din ya daura ya babi da shi, ya ce bab man asbaha aminan fi sarbi. To ashe wannan hadisin ya ɗauka. In kana so ka ji amsa, tunda man shardiya ce, idan mutum ya waye gari ya zama amintacce akan dukiyarsa, a cikin dukiyarsa, dukiyarsa aminta gabarin mai kai mata farmaki, to sai me? To ka sakun daga sakamako.
Sannan ya ce mu'afan fi jasadi, yana da lafiya a jikinsa, yana da lafiyayyen jiki. Yanzu masu lafiya a garin nan kaɗan ne. Idan an ce lafiya ta jiki, tun daga kwanya, ƙwaƙwalwa zuwa ƙasa. Wani ke cewa a cikin mutane 10, ya ce mutane bakwai mahaukata ne, uku ne kaɗai suke da hankali. Sannan wani malamin psychology yake cewa a duk awa 24 sai mutum ya yi haukan minti 5. Ya kace ba mu san wani haukan ba ne, ba mu san lokacin da wani yake hauka ba. Shin za ga wani tana ta bambami ya ta kundama ashar, daga an taɓa shi ba haƙuri, mu aka taɓa, mu aka taɓa. To hauka ya zo sai kuma tsama ku bashi. To magana cewa duk mutane 10 bakwai mahaukata ne, musamman inda ake yaƙi, musamman inda ake akwai talauci, musamman inda ake babu wato manhaja ta musulunci, babu saiti na addini, babu saiti na takawa da tsoron Allah, babu ƙana'a, ba wadatar zuci, babu tauhidi, ba kaɗaita Allah, ba sanin komai daga Allah yake, ba imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. In ka waye kanka a cikin garin da suke canfi, suke superstition, duk me ya samu wannan, ai wane ne ya same ni, sharrin wannan wane ne, kaza kaza kaza. To haka wannan gari tabbas garin mahaukata ne. Inda babu takawa, babu tsoron Allah, in na samu dukiyar ka sai ne sama da ita, ha garin mahaukata ne. To amma duk garin da yake akwai tsoron Allah, akwai ilimin addini, akwai hanyar shiga aljanna kala kala, to za ga wannan gari hankalinsu ya fi zama cikakku. To mu'afan fi jasadi, ya samu lafiya daga al'afiya, al'afiya lafiya kenan, fi jasadi a jikinsa, kwakwalwarsa tana da lafiya. To wani kwakwalwarsa tana da lafiya amma jikinsa ba da lafiya, ko idansa matsala, ko hancinsa, ko bakinsa, ko kunnensa. Wani za ga daga kai shekara 50 baya ji sosai, a ce daga murya, setin ganinsa ya yi ƙasa, sai ya sa tabarau ko a ƙara hasken fitila. Alga misali, in ka tsallake kai da wuya ka zo ciki, akwai abubuwa da yawa a ciki wani bai taɓa sani ba. Har doktoci suke ba da shawara wai mutum ya kai shekara 40 ya je a duba lafiyarsa. To in ka je aka bincika ka je, ni ban ce ka je, ban ce kar ka je ba, amma in ka je aka baka wani labari ka kasa bacci, kai ka jiyo. Yasa mun ce la tasalu an ashiya, kada a dinga yawan binciken abubuwa. In tubda lakum, in aka baku labarin su, tasu'ukum, sai ranku ya ɓaci. Kaga mutum aka ce masa hantarsa ta kusan tabuwa, shawara kiris, kaga ai sai fara ramewa. Ko a ce kodarsa ɗaya ba ta aiki, shi bai sani ba. Ko dinga jin ciwon ciki malam, cuta ce a ciki a shi. To irin wannan, idan mutum shi da kansa ya je ya tambaya, wannan ruwansa. In kuma ya ƙi ya ba wa Allah komai, wannan ko tauhidi ne. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. To da saninka da cewa me a cikinka, me kake da shi aka, in Allah ya kaddara wannan cuta ita ce hanya ajali, mutum ba da iko ya hana. Ita ce hanya ajali. To ba laifi, wani malami yake cewa ka je ka sani dan mutum ya ƙara koma ga Allah. Mutum ya koma masallaci malam, ya koma zikiri, kuma istighfari, yayi yafiya dan a yafe masa. To wannan ku ba kowa ne zai iya wannan harka ba. Irin yadda kaga masu alakiyashim da wannan cutar HIV and AIDS ɗin, tun da gaji labari ga ya rami kamar ya kusa da kabari, hankalinsa a tashe. To ba kowa ne zai iya zama a cikin wannan yanayi ba. To idan mutum ya tsallake cikinsa, ga basir, ga ulcer, in ya tsallake nan sai bawali, in ya kai shekara 40, 50, bawalinsa dinga samun matsala, ya kasa riƙe shi, ko in ya zo baya zuwa sosai, kaga wannan ma matsala ce. To suka ce mu'afan fi jasadi ya haɗa guda biyu, hissiyan wa ma'anawiyan, a bayyane ko a ɓoye. A ɓoye shine abin da baka sani ba sai an bincika maka a ciki. Hissiyan kuma gan shi a fili, yana da matsala a jikinsa, ya haɗa da yanayin fatarsa, ya haɗa da jin zafi a jikinsa, alga misali, ko ya da ƙiba, ƙiban ta hana shi motsi. To irin wannan duk ya shiga ciki. Mu'afan fi jasadi, dole samu lafiya a jikinsa, sannan dukiyarsa ta aminta, to ya samu abubuwa guda biyu. Abu na uku, indahu ta'amu yaumi, a tare da shi akwai qut, abincinsa na wannan rana. Kan mutum ne malam, kullum a dinga maka alat abincin wannan rana, kai alhamdulillah. Kullum za ga alat na abincin safe da ranar dare akwai alat, ba ka da fargaba.
Baka da fargaba. Allah ka ba mu irin wannan yanayi. Allah ka ba mu alata daga gare ka ya Allah. To me sakamakon sa? Abubuwa guda uku. Fa ka'annama hizat lahu dunya, kai ka ce an tattaro masa duniya ko an bashi duniya. Hizat lahu dunya, an bashi duniya. A wata riwaya ta Tirmidhi, bi hadafiriha, dukkaninta. Duniyan nan kowa duniyar garin sai sani. Wanda ke kallon fim ne zai ga duniyar America, duniyar India, duniyar China. Wanda ke hawa jirgi zai je duniyar ya ganta a hakika ba a fim ba. Amma wanda bai taɓa zuwa ko ina ba, kamar kifin rija, duniyar sa kawai sani. To tabbas wanda ke yawon duniya, akwai wani bawan Allah malam, Allah ba shi dukiya, yana yawon duniya. To Allah ya ƙara masa imani. Bawan Allah ne musulmi ɗan Najeriya. Akwai lokacin da ya bukin na manyan garuruwa guda bakwai a duniya, bakwai, kowanne zai sati ɗaya. Kalli fa, ya zauna a hotel, ya ci abinci mai daɗi, ya sa kaya, ya yi tsaraba, garuruwa bakwai a duniya. Saboda Allah ba shi. Kaga wannan ya ga duniya tabbas. To shi ma ɗin bai gama sanin sirrin duniya ba gaba ɗaya. To kai ka ce an ba shi duniya gaba ɗaya, shine sarki, shine shugaban ƙasa, shi zai faɗa a ji, duk jama'a suna masa biyayya. Mulkin da babu mulki wani mulki irinsa a duniya sai nasa. To kai ka ce an ba shi duniya gaba ɗaya, bi hadafiriha a riwayat Tirmidhi. To wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai mutumin da ya samu yana da dukiya a aje, ya kare ta daga barawo, sannan kuma yana da lafiya a jikinsa, yana da abincin da ya ci a yau, wannan kamar an ba shi duniya ne gaba ɗaya. Allah ka samu dace. Hadisi na gaba, hadisi na 301. Wannan hadisi ingantacce ne, sahihi ne. Za mu ga malam a ƙasa ya faɗi cewa Imamu Albayhaqi ya rawaito shi ta hanyoyi da dama, sannan Imamu Hakim ya rawaito shi har ila yau. To amma za mu ji ya bayani yake. Malam Bukhari kala ya ce haddathana Isma'il ibn Abi Uwais, shine Isma'il ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Uwais ibn Malik ibn Amir al-Asbahi. Kabilar al-Asbuh ita ce kabilar Imamu Malik bin Anas, sun haɗa nan tare da shi. To amma wannan bawan Allah ɗan Madina saduqun ne, shi ba thiqa ba ne, saduqun ne. Akhta'a fi hadith min hifdhihi, ya haddace wasu hadisai sai ya samu mantuwa a ciki, ko ya kuskure a ciki. To wannan shine illarsa. Qala haddathani Sulaiman ibn Bilal, shine Sulaiman at-Taimi, za a ce Sulaiman at-Taimi in ji malaman hadisi. Ibn Bilal Abu Muhammad, wani suka ce Abu Ayyub, mutumin Madina, thiqatun, thiqa ne. Mun samu mutanen Madina guda biyu. An Abdullahi bin Sulaiman ibn Abi Salama al-Aslami. Wannan bawan Allah al-Aslami, wasu malamai suke cewa thiqa ne yarjejje, wasu malamai suka ce a wannan al-Aslami din wato ba thiqa ba ne, sai dai yukhti. Wani suka ce akhta'a fi hadithin lahu. Yasa za mu ga wato Imam Hafiz bin Hajar ya ce masa wato saduqun yukhti. To amma wani malami ya ce ma thiqa ne, thiqa ne. To amma magana Hafiz bin Hajar ita ce madogara a nan. Hafiz bin Hajar me yayi? Ya tattaro maganganun mutane na malamai kashi uku, tabaka guda uku: tabaka masu tsanani mutashaddidin, da tabaka mutawassitin tsakatsaki wanda ba sa tsanani kuma ba sa karantawa. Tabaka ta uku su ne mutasahilina, masu sassauci. To sai haɗo maganganunsu akan rawi guda ɗaya, sai check and balance, sai fitar da ƙauli mafi inganci. Ba ƙaulin ɗaya zai ɗauka ba ko ɗaya ɓangaren, a'a, shi zai fito da nasa ra'ayin, shi ne aljam'u bainal aqwal. To wannan maslaha ce wanda malamai sun karɓi aikinsa, kuma da shi malamai da dama suke amfani wajen hukunci akan hadisi. Haka wannan bawan Allah Abdullahi bin Sulaiman ibn Abi Salama al-Aslami saduqun ne yukhti, shi ma sunansa al-Qabbani ko al-Qubbani. Annahu sami'a Mu'adh ibn Abdullah ibn Khubayb al-Juhani. Wannan bawan Allah al-Juhani ibn Khubayb mutumin Madina, mun samu mutanen Madina har ila yau guda uku. Shi kuma saduqun ne rubbama wahima, saduqun rubbama wahima, wato saduqun ne yardaji addinin sa amma tayu yayi wahami. To wannan da sauƙi, tayu rubbama tayu ba dole ba ne. Amma inda cewa aka yi saduqun lahu awham, to ya ruguza shi, wato yanda wahami da yawa, kaga tayi ma hadisin nasa wahami ne a ciki. To malamai sai su jefar da hadisin sa, ba su yi amfani da shi ba.
Wannan bawan Allah yuhaddithu an abihi, yana ba da labari game da babansa, wato babansa malami ne na hadisi, ya bashi wannan hadisi. Waye mahaifinsa? Shine Abdullah bin Khubayb, haliful Ansar. Idan cewa ne halifu wane, wato sun hada alaka gamayya ta taimakekeniya da wannan kabilar. To sun hada alaka da mutanen Sarawa saboda shi dan Madina ne. Aljuhani da jin kabilar Juhaina. Kabilar Juhaina kabila ce mashhuriya tun kafin zuwan musulunci, zaman jahiliya ana jin maganarta. Madani, mutumin Madina, lahu suhba, yana da wato shi sahabi ne, kamar da ya zo bayani cewa daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An ammihi, daga baffansa, damir ya'udu ila man? Ila Mu'adh. Ammihi ay ammi Mu'adh, ba ammin abihi ba, saboda abihi damir ya'udu ila Mu'adh din. To ammihi damir din laminin suna kuma zuwa ga Mu'adh har ila yau. Wane ne baffan nasa? Shine Ubaida, wa qila Yassar ibn Abd, wani suka ce Abu Izza ko Abu Azza Al-Hudhali, sahabi mashhur bi kunyati, ya sha da alkunyarsa, an san shi Abu Izza. Shi kuma ke cewa anna sallallahu alaihi wasallam kharaja alaihim, an sallam wata rana ya fito zuwa gare su, wato suna zaune amma a masallaci ko a wajen zaman su, an sallam ya fito musu. Wa alaihi atharu ghuslin, tare da shi akwai alamun na yin wanka. Mutumin da ya wanka za ga alamar gashinsa da ruwa, ko jikinsa ya jike, ko kayansa sun jike kaɗan. Wani kuma za ga fuskar ta yi haske idan mutum ya yi wanka. Kayan sabulun ma kala kala ne yanzu. Akwai sabulun da in ka je kai wanka da shi, yadda ka shiga haka haka fito, ba a ganewa. Akwai sabulun in ka shiga za a ganka ka kaɗan an haske kaɗan. To wani ma yake cewa wannan hasken ta yi dattin sabulun ne yake kwanta a cikinka. Akwai wani sabulu mai mai, kayan wanka dan ka wanke mai, to sabulun ya da mai sai ƙara kanka mai. Haka matsala biyu kenan. To akwai wani sabulu ko mai cleansing yake, yana wanke mai a jiki, yana cire moisture na jiki. To in kana wanka da shi wannan kuma sai ka dinga haske haka kawai, haka kawai mana. To haka wannan hasken akwai matsala, akwai matsala. To ala kulli hal, idan mutum ya wanka za a gane alamar wankansa. To ba a san wankan dai ba. To amma da yake dan adam yana da tunani da wata fassara, sai su gan shi wa huwa tibun nafs, wato hankalinsa a kwance. Tunda muna cikin babu tibun nafs. Me tibun nafs? Happiness, farin ciki, jin daɗi, kwanciyar hankali. To kwanciyar hankali kaga alkhairi ne. In ta samu kwanciyar hankali ya yi nasara babba. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Baka fargabar makwabci zai hango gidanka, baka fargabar yayan makwabta shiga cikin gidanka sai sata, baka fargabar barayi, to baka fargabar damina in ta zo. Allah ka ba mu damina mai albarka. Yadda ake ambaliyar ruwa Allah ya takaita abin haka. Amma wannan da dubu lalace Allah ke mana da hukuma dan mu koma gare shi. Mutane ba sa addu'a sosai, sai an taba su. To Allah ka mana afuwa, ka mana afuwa. Wa huwa tayyibun nafs, wato cikin farin ciki sallallahu alaihi wasallam. Fa dhananna annahu alamma bi ahli, ya ce fa dhananna, sai muka zato cewa wato ya kusanci iyalansa ne. To mutane ne kamar magidanci, ka gan shi ya fito da lokaci ba lokacin da aka saba yin wanka ba, ya fito a jiki. Kuma magidanci sai a fassara shi, ka san abokai haka suke, wanka kai sai a dinga zolarsa irin tsokaran nan. Da an sallan ba zolarsa ake ba, ya ce fa zananna, sai muka zaton cewa ya kusanci iyalansa. Duk da cewa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, wannan ba hujja bace. Mutum zai so ya wanka ko zafi ya dame shi haka kawai. Fa qulna, sai muka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, naraka tayyiban nafs, mun ga ka cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Qala ajal, ya ce ƙwarai kuwa, walhamdulillah. To haka wannan shine akwai mutum koma ga Allah da godiya ga Allah. Idan aka ce maka Alhaji, ka ce alhamdulillah. Na'am, ka taɓa zuwa aikin haji, ka ce alhamdulillah. Malam, ka ce alhamdulillah. Kar ka ce ani ba malam ba ne, ka ce alhamdulillah. Ko ka ce amin, amin, addu'a ce ko? Amma ka ce ba kai ba ne, sai Allah ya koran maka da abu. To ce alhamdulillah, Allah ya baka wani abu, ka gode masa. Thumma dhukira al-ghina, Sallam ya zauna cikin su, ana zaune ana tattauna, sai aka kawo maganar wadata da arziki. Kamar a ce kaza, wannan yayi kuɗi, wannan kuɗinsa ba magana, in ya samu kuɗi ga abin da zai. A sallam fa qala, sai ce innahu la ba'sa bil ghina liman ittaqa. Hakika idan mutum ya samu wadata, babu laifi mutum ya samu wadata idan yana da tsoron Allah. Kana tsoron Allah ka samu wadata, to ni'ma zalik, madalla da wannan. Wasihhata liman ittaqa khairu min al-ghina. Kaga samun lafiya ga mutumin da yake tsoron Allah shi fa alkhairi akan ka samu wadata babu tsoron Allah. Wa tibun nafsi min an-ni'am. Samun tibun nafs, kwanciyar hankali da farin ciki, daga cikin ni'imar da Allah baka ne. To mutum Allah ba shi kwanciyar hankali da farin ciki ga takawa, to wannan ba abin da ya fi shi. Allah ka ba mu wannan. To amma Allah ya ba mutum kwanciyar hankali yadda za ka ga tabbas akwai turawan da suke cikin kwanciyar hankali. Me yasa ake ta dafifi, ake ta dora kai zuwa Turai? Muke jin labari game da 'yan Najeriya sun fi kowa samun biza zuwa Ingila 2000, 2001, 2022, musamman wannan ma da 70% wanda aka ba su biza zuwa Ingila, mafi yawa kuma ma'aikata ne, aiki suke yi, ba sa san ƙasarsu. Can ana hutawa, albashinka za ka ci ka ƙoshi, ka ci mai kyau, ka ci mai daɗi, ka kwanta a mai kyau, ka huta a mai kyau, ka hau mai kyau. A can baka buƙatar su kai mota. Sun sarrafa wa al'ummar su yadda za su samu sauƙin tafiya. Kana fitowa akwai bus mara tsada. In tafiya mai nisa ce, akwai jirgin ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa mai tafiya cikin sauƙi, ya sauke ka wajen aikin ka, shiga ka fito da yan jakarka, ka gama ka shiga jirgi ka dawo gida. Albashinka za ka yi shopping, ka so abincin safe, abincin rana, abincin dare, ya sake kaya, duk albashinka zai ishe ka. Ka biya kuɗin rent, kuɗin haya, ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin wuta da gas, duk a wannan kuɗin. Suna duba mutanensu. Kai mutum ko wanke wanke yake a hotel, Allah ya mu da wannan aiki. Amma mutanen da dama suna wanke wanke a Turai a hotel, su wanke giya, su wanke alhanzir, duk su wanke. Amma ko zai rayu, zai ci abinci, zai sa kaya, zai saving, zai turo iyalansa. Muku albashinmu, albashi suka ce me ka cire al bashi. Mutum ko 200,000 gare shi ba zai iya biyan buƙatar sa yadda yake so ba. Kwanan nan yan KEDCO ɗin, Allah shi da su, wata mita da aka sa mai zukale nan dan sai ga mallam an ce ka sa kuɗi nan da na juyi nan da nan fa. To inda a ce wutar ko da yaushe ne 24 hours, mutum da kansa zai cire wutar gidansa yana je na gani don ya sabe ɗin kuɗinsa. To na kwanci hankali. Asibiti kana kokawa da magani, malam, kana shan maganin yana kokawa da kai, wani maganin ma kamar ƙara cuta yake, mai kyau ko mai tsada, sai ka je irin su wancan, ba sai na yi musu talla ba, magani dan waje. Ko ka je asibiti, yadda ke jin labarin wasu ma'aikatan asibitin suna wulaƙanta patients, marasa lafiya, su hausu da sababi. Kai ka ce mutum ne shi sa kansa cutar, kai ka ce mutum da ganye kawo cutar sai ne zo wajen su, su suka haushi da faɗa kan me sa ka samu cutar nan, me sa ka zo mana? Wannan bai dace ba. Daga cikin wanda suke samun albashi, ba na son tona asiri, ma'aikatan lafiya sun fi samun albashi da su da kotu. Malamai ne ba sa samu ko? To ala kulli hal, lallai mutum ya samu wadatar zuci da kwanciyar hankali, ya samu ni'ima, ya huta. To amma su turawan ga kwanciyar hankali, komai cikin sauƙi, amma babu takawa. Yasa doki ba ta kai su aljanna ba, ba ta kai su ga Allah ba. Yasa ga mutum ya hasara a cikin abin da ya samu. Wani suke cewa an-ni'ima, abin da ake nufi da ni'ima a nan, wato shine mutum ya samu kyautayi a cikin mu'amalarsa da abin da zai amfane shi, ya masa maganin cututtuka. Wani suka ce abin da ake nufi, wato ka samu abin da lalle mutum zai ji dole wa Allah godiya a cikinsa. La in shakartum la azidannakum. Ka samu ka ce alhamdulillah, shukran laka ya rab, Allah na gode maka. To lalle mutum ya samu wannan, to ya samu ni'ima. In kaga bawa ya ce Allah na gode maka, to ya samu fa abin da yake so. Allah ka ba mu irin wannan. Hadisi na gaba, hadisi na 302. Wannan hadisi ne wanda irinsa ya riga ya gabata, sai dai za mu shige shi mu ji bayanin cikinsa, amma mun riga mun karanta shi. Mana ce qala haddathana Ibrahim ibn Munzir, shine ibn Abdullah ibn Munzir, Ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Hizam al-Asadi, saduqun ne, takallama fi Imam Ahmad li ajal Qur'an. Wato Imam Ahmad ya yi magana akan sa. Wani Ibrahim bin Munzir malamin Imam al-Bukhari ne, amma Imam Ahmad ya soke shi saboda ya yi magana akan khalqul Qur'an. Magana akan khalqul Qur'an magana ce ta aqida. Mutumin da ya taba wannan da gaske da imaninsa, ya san me yake da iliminsa, zai iya fita daga musulunci. Idan mutum ya ce Qur'ani halittarsa aka yi, ko mun san Qur'ani magana Allah ce, magana ko tana fitowa daga jikin zatin mai magana. To idan abin da ke an halicce shi ne fito daga jikin zati, ka ce zatin shi ma mai halittarsa aka yi, ka ce Allah halittarsa aka kenan ta wata hanyar, kaga wannan hadari ne babba. To amma akwai malaman da kuma suka faɗi irin wannan maganar bisa tawili. Hal Ali bin Madini shi ma ana tuhumarsa ya yi ɗan magana a cikin wannan, ya ce kuntu qad khiftu ala nafsi, na ji tsoron kada a kashe ni. To mutum ko yi tsoron mutuwa, Allah ba shi uzuri ya faɗi kalmar kafirci. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Aka sanya mutum wuka, faɗi kalmar kafirci, ina so ya rayu, ya faɗi kalmar kafirci amma zuciyarsa akwai imani, insha Allah Allah ya masa afuwa. Kamar da aka yi wa Ammar bin Yasir, aka kashe mahaifinsa a gabansa, dan tsoho dan shekara 70, babu sai da ciki, aka cika mata mashi a farjinta har ta mutu a gabansa. Aka zo aka same shi, ce Hubal, sannan ya zagi annabi, ya faɗi Hubal ɗin, ya zagi annabi, yana kuka yana faɗa, kaga ba so yake ba. Allah sako da aya illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran. Amma wanda mallam yana munna ma ya faɗa, to kaga wannan ya hasara, Allah ya shi. A gurguje mallam ce qala haddathana Ma'an ibn Isa. Ma'an shine ibn Isa Abu Sa'id al-Bujali ko al-Bajali. Wannan bawan Allah akhbari ne ko ikhbari, ikhbari mai ba da labari. Malam ya ce, Hafiz ibn Hajar kenan, ya ce maqbul, darajarsa maqbul wajen malaman hadisi, amma daga cikin manyan malaman hadisi ne. Shi kuma daga Muawiya bin Salih ibn Hudayr al-Hadrami, Abu Amr ko Abu Abdurrahman al-Himsi, ya zauna a garin Hims, alƙali ne na garin Andalus, saduqun lahu awham. Kaga wannan matsala ta biyu, ga maqbul a can, ga wannan bawan Allah wato Muawiya saduqun lahu awham, saduqu ne a addinin sa, ta mai yawan kiyamul laili, mai yawan sadaka, mai yawan azumi, ba da matsala a nan, amma hadda hadisi akwai matsala. Ta ce lahu awham, yana da wahami, sai ka hadisin za gane ina nan ne ya ɗauko shi ya sanya shi a can, kaga yana da matsala kenan. An Abdurrahman bin Jubair ibn Nufair, shine al-Hadrami al-Himsi, mutum Hadram da kuma Hadramaut kenan, al-Hadrami Hadramaut. Hadramaut wato guri ne wanda yake an san shi mashhuri. Asalin kalmar kalma ce murakkaba min juz'ain, hadara maut, mutuwa ta zo, sai zama suna. Thiqa ne wannan bawan Allah. An abihi, daga babansa. Waye babansa? Shine Jubair bin Nufair ibn Malik ibn Amir al-Hadrami al-Himsi, thiqatun jalil. Babansa thiqa ne jalil, irin ɗansa mukhadram ne. Mukhadram man asha hayatin, ya rayuwa guda biyu, shine mukhadram, asha fil jahiliya wa asha fil islam. Sannan wali abihi suhba, babansa wato sahabi ne. An Nawas bin Sam'an, samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, al-Kilabi, shine ibn Sam'an ibn Khalid al-Kilabi da kabilar Kilab. Kilab kare kenan. To akwai kabila a Laraba a da jahiliya sun ta Kilab, karrukan ma gaba kida, amma da ke jahiliya ne ba wani abu ne. Al-Ansari, mutumin Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam anil bir wal ithm. Ya tambayi sallam game da me ake nufi da albir, kyakkyawan aiki, me ake nufi da al-ithm, menene zunubi. Annabi sallam sai ce masa albirru husnul khuluq, kyakkyawan aiki shine kyakkyawan hali. Wato muddin kana da kyakkyawan hali, insha Allah Allah zai sa kai aikin da yake mai kyau gare shi. Muddin kana kyautatawa jama'a, ina nufin nan ce kyautata ba ina nufin aljihu ba. Ka san aka ce wannan mai kyautatawa sai a buɗe baki, eh kyauta, ana nufin aljihu kenan, ba nan ne kyautata ba. Kyautata in general, da murmushi, ya fara maka sallama, ya fara nuna maka soyayya malam in ya ganka. Eh, zaka hau dan abinka ya cicciɓa maka, ya taimaka tun kanka nemi taimako a wajensa. Eh, kayansa, motarsa, kamar bawan Allah malam, za ga motarsa ko da yaushe aka ɗauko makara malam, shi ke ɗaukan gawawwaki malam, bawan Allah an saka masa alkhairi, ba biyan sa ake ba, yana aiki saboda Allah. Kaga wannan ya taimakawa jama'a. Lallai mutum kan ya mutu ya zama an san shi da wani aiki, Na alkhairi, ya taimakon jama'a ma. To wannan hali ne mai kyau. Sannan ba ka same shi a gurin da inda ake zagin mutane, ko inda ake cin nama, ko dabbar take bakin titi inda matan aure suke wucewa, ko 'yan mata 'yan makaranta. Duk inda mutum da ɗauki zunubi bayan, ko gida kusa da gidan dansin ana kiɗe-kiɗe, shi na gefe wasu na zaman majalisa. Irin wannan mai halin zaka baya zama. Daga ya zauna za a yi magana, ce ka wannan bazawarar gidan wane ce, sai tashi. An ci nama. Ya ce kalli diga diginta, subhanallah subhanallah, aiki ya ɓaci, ba ruwansa, sai tashi. To wannan bawan Allah mai mutunci, mai hali mai kyau, to idan ko ya sami ibada ta Ubangiji, kyautata ta yake, saboda baya buƙatar ya burge jama'a. Baya buƙatar yin ibadan nan, sallan nan, azumi, zakka, aikin haji dan mutane ya burge su, a'a, sai dai dan Allah. Kaga wannan shine albir, kyakkyawan aiki, husnul khuluq, kyakkyawan hali. Kuma mai aikin nan an san shi, shi mutumin in yayi aikin kyakkyawan hali ya san yayi. Kowa mai kyau ya sani, kowa ya bata ya sani. In ka zage wani ka san ka zaga, in ka yabe shi ka san ka yabe shi. Wal ithm, zunubi. Me zunubi? Wannan amsa ce babba ga wanda abin da mutum yake waswasi akai, na yi kaza ko kaza na yi. To duk abin da ka ji ya dace da wannan hadisi, to zunubi ne. A sallam ya ce al ithmu, zunubi, ma hakka, nan haka ya ce, wata ma haka fili madi, ma hakka daga hak ya sosa maka, fi nafsika, a cikin zuciyarka, ka ji ya ƙeƙayi, kai dan birge kaɗan, kaɗan tsaya kaɗan, kai ɗan shakka kaɗan, na yi shi. Kamar ɗaya daga cikin samarin na malam wanda sai aure ba, aurensa ya zo, ita amara ta ce in fa bai je an yi fati ba za a fasa auren nan. Shi kuma da kira same ta, ya ka gida huɗu da an kawo masa kayan laifansa an dawo da shi. Ita ce kaɗai ta yadda ta sa masa sharaɗi sai an je dina an yi tsalle, an yi ango da amarya su yi kam, ango da amarya suka yi kam sai su kami. Allah kiyaye. To idan mai imani ne zai tabbas wannan bai dace ba. To yayi kada yi, yayi ko kada yi, wannan shakkar, to aikin nan da zai din yake shakka a ciki zunubi ne. Sannan wa karehta an yattali alaihi nas, sannan mutum na buya baya so a gashi. Wannan fa mai imani ne fa, shine baya so a gashi. Amma mara imani zai hankalinsa a kwance, so yake ma a gashi, so yake ma a gashi. To lallai in ka ji zuciyarka tana cewa i kada ka yi, to wannan abun kada ka yi. Sabon Allah ne, haram ne ko halal. Sannan idan an ganni ba a sai zai tonu, to kada ka yi. Allah ya kare mu. Hadisi na gaba na 303. قال حدثنا عمرو بن عون شنو ابن أوس الواسطي da garin Wasit, Abu Uthman al-Bazzaz. Al-Bazzaz sana'a ce ta sai da yadiddaka da tufafi. Al-Basri mutum Basra, thiqa ne, thiqatun thabt. Wannan malamin Imam Bukhari thiqatun thabt babba ne mashhuri. Qala akhbarana Hammad. Hammad mashhuri shine Hammad bin Zaid ibn Dirham al-Azdi, mutumin Azd. Azd ɗin kala biyu ce, akwai Azd Shanu'a da Azd ta ƙasar Yaman. Akwai ƙabilu guda biyu, wasu da tufafinsu ake gane su da lahajarsu. To wannan al-Jahdumi Abu Ismail al-Basri mutumin Basra, thiqa ne yarjejje, thabtun tabbatacce, faqihun mai ilimin fiqihu. Wasu malamai suka ce ya kasance makaho, to amma suna gani kamar makantar tara'at alaihi, kamar daga baya zama makaho, saboda da yana rubutu a makantar ma ka bashi takarda zai rubuta maka wani abu. Kaga alama cewa ya iya rubutu, yana da ido, ya san harafai kaza, sannan kuma daga baya Allah ya jarabe shi da makanta. Shine Hammad bin Zaid. An Thabit, daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, mashhur da ce Thabit al-Bunani, haka malamai suke ce Thabit al-Bunani shine Thabit ibn Aslam al-Bunani Abu Muhammad Basri, thiqatun, thiqa ne yarjaji, abid mai yawan ibada. An Anas, daga Anas bin Malik, samma ake sallallahu alaihi wasallam qala ce kan nabi sallam ahsanal nas. To wannan hadisi ya taɓa mu gaba kida. Za mu ji sifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sallam ya sifata da kyawawan halaye. Wa innaka la ala khuluqin azim. Na Aisha take kana khuluquhu alquran, hal ma'aiki sallam alqur'ani ne.
Kai ka ce Qur'ani ke tafiya da kafafunsa a garin Madina sallallahu alaihi wasallam. Kuma yayi ne dan ya shar'anta mana, dan ya sunanta mana, don mu mu kofe shi, mu imitating ɗinsa, mu koye shi. To an saka ga kuma ake sallam yayi wahala. Sunnoninsa sun yi wahala, sun faskara. Wani ma kunya yake ji yayi. Akwai masu sunna ta gani kashi ta tsanantawa, ko dan a shura dan a burge, to wannan ba ita ake nufi ba. Mutum ya sunna ma'aikin sallam dan ya samu lada. A cikin wannan sunnoni a sallam kana ahsanan nas, mafi kyawun mutane. Kyawun mutane suka ce khuluqan a halayya, ya bi kowa kyakkyawan hali sallam. Ba a taɓa zagin sa ya rama ba, ba a taɓa dukan sa ya rama ba. Inda kawai wani sahabi ya ce sallam ya taɓa dukansa shine lokacin da zai jera sahun yaƙin Badar, shi dan matsar da shi haka. Sai sahabin ya ce ina so ya rama. Asabci za ka rama? Ya ce iya. An san sai buɗe cikinsa, sai ya tsotsi cibiyar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ashe abin da ke so yake. Ga sallam bai taɓa zagi ba, bai taɓa cin mutunci ba, bai taɓa wulaƙanta mutum ba. Kai har matar da ta zo wajensa ta ce ta ba shi kanta, bai wulaƙanta ta ba. Ka san sai ga mutum zai aure ya fi son masu haske hasken nan, ba ya son duhu duhu. Har wani suke complain to su baƙaƙen wa zai aure su in kowa sai fara zai aura. To ta zo bata masa ba, ya da kansa sama, ya kallaita tun daga sama har ƙasa, ya sun koyar da kansu sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ta ce me zan yi da irin ku da rashin kunya, yanke kina ganin kin dace da iri. San bai wannan ba. Mai kunya san sallam ya sun koyar da kansa. A wasu malamai suka ce Allah bai masa wahayi akan ta ba, amma mutum ne arziki ce mai addini, mai haƙuri. Alama cewa mai haƙuri ce mai addini, da ta samu talakan talakan talas ta karɓe shi. Masa bai ce ya Rasulullah in baka yi ba nuri, wato in baka so ni shi ya shirya yana so. Asalin ya ce me kake da shi? Ya ce ba shi da komai. Ya ce je ka lalabo walau khatamin min hadid, ko da zobe ne na ƙarfe, bakin ƙarfe kawo. Ya je lalaba bai samu zoben bakin ƙarfe ba, ko tsuntuwa bai ba. Ce Rasulullah duwa ban samu ba, babu sadaki. Ya ce to ka haddace Qur'ani? Ya ce haddace. A wata ya faɗi ya haddace kaza, Bakara, Qari'a, ya kawo su. Asalin ce zawwajtuka bima ma'aka min alquran, na auren maka da ita tana nan a zaune da abin da kake da shi na alqur'ani. Wato ya haddace alqur'ani da wannan surorin shine sadakinta. Sallam yana da kyakkyawan hali sallallahu alaihi wasallam. Haƙuri ga abin da ya samu maslaha ta al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, ba compromise ba ne, ba mujamala bace, amma hikima ce. Qurayshawa suka ce su ba su yarda Bismillahir rahmanir rahim ba, suka ce a soki, ya ce to a soki. Suka ce ba su yarda Muhammadu Rasulullahi ba, sai a sa Muhammad bin Abdullah, ya ce a soki. Wa zai wannan? Shi lokacin yayi mafarki, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulul masjid al harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum muqassirin la takhafu. Ya mafarki ya ga sahabbansa, ya mafarki ya zo ya shiga ɗakin Allah, wani suna kwaskwas, wani suna kwalkwal, suna dawafi. Sahabbai suka farin ciki suka taso malam suka taho, suna zuwa aka tsaye da su. Har sahabbai suka ce ya Rasulullah kace kayan barki za mu je ɗakin Allah, za mu yi dawafi, za mu yi sa'i. Ya ce to na ce muku a fil am, ya ce na ce muku wannan shekarar, bai ce musu wannan shekarar, shi an nuna masa. Duk abin da Ubangiji sai nuna masa gaskiya ne, sai ya tabbatu. Amma yayi hikima, aka ce an yi alƙawari babu yaƙi shekara 10. Duk musulmin da ya musulunta daga Makka ya tafi Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi wajen Qurayshawa. Duk musulmin da yake baya son musulunci a bar shi ya koma wajen kafirai. Kalli, saboda hikima da jan hankali. Shi yasa wannan haƙurin da yi da wani treaty ɗin da aka rubuta, alƙawarin sulhun da aka yi, shi ya jawo aka ci maka da yaƙi. Sun suka kare alƙawari, ba a yi shekara 2 ba suka kare alƙawari, suka kashe sahabbai. A sallan ya to musu da malam junudin lam yarauha, da sojoji malam wanda su taɓa ganin irinsu ba. Mutane sahabbai wani 10,000, wani suka ce 13,000. Haka aka buɗe Fatu Makka. Saboda me? Hikima da haƙurin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan ahsanan nas, mafi kyawun mutane, khalqan, Halitta sallam ya fi kowa kyau. An bawa Annabi Yusuf shatarul iman, yankin kyau, shatarul jamal, yankin kyawu. A sallam an bashi kyau ga baki ɗaya, amma abin da ya saba a bashi kyan da zai gigita mutane ba irin na Annabi Yusuf alaihi salam, wanda za a dinga yanke hannaye. Saboda shi annabin ƙarshen zamani ne, so ake kada ka shiga musulunci don kyawunsa. Wanda zai ce wallahi na shiga musulunci don kai sai nake so. Kaga wannan ba a san wannan, saboda bai shiga zuciyarsa ba. Al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, shi ake so ya tabbata a zuciya. To kada ka so musulunci dan kana son annabi a kamarsa, a sai dai ka yadda cewa shi annabin Allah ne, shi yasa ka shiga musulunci. Sannan ya kasance in ka gan shi tsakanin mutane shine kadai wanda zai fara jan hankalinka. Ya kasance zullimma, yana da gashi wanda ya kwanta ya rufe kunnensa ya kwanta a kafaɗarsa sallallahu. Ba da farfara da yawa sallallahu alaihi wasallam. Ban ce ka je ka dinga sa baki ba, amma farfararsa guda 11 sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance ma abocin gashi, ma abocin gashin gira, ma abocin faɗin ƙirji, ma abocin tsokar hannu, hannunsa akwai tsoka, dundunarsa akwai tsoka. Jikinsa ba ramamme ba ne. Suka ce Allah ba shi wannan ya riƙe risala a yi masa wahayi. Ko da wahayin da yake zuwa kansa ba kowa ne zai iya karɓan wannan wahayin ba. Kai yana kan dabbarsa, raƙumarsa, ana masa wahayi zama take. Sai ta zauna saboda ƙarfin wahayin da ake masa sallallahu alaihi wasallam. Ana masa wahayi mai zafi, ana tsananin sanyi, amma ka gan shi ya sababu araqan, yana gumi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance duk inda wani mai ƙarfi yake ya shallake wajen ya wuce shi. Ga idanu, ga farin fari, ga baƙin baƙi a fuskar sallallahu alaihi wasallam. Ba shi da ƙaton ciki. Ba da ƙaton ciki sallallahu alaihi wasallam. Cikinsa daidai. Allah ba shi falala wanda ina tafiya za gan shi kamar ya sauka da kansa fa, ba tafiya ta kasala. Baya waiwayi ina tafiya, in ma ya juya ga baki ɗaya ko ya ci gaba tafiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi ne? Na. Ahsanan nas, ya fi kowa kyawawan halaye da siffa sallallahu alaihi wasallam. Wa ajwadan nas, ya fi mutane kyauta. Musa bai ke cewa na zo na dawo daga wajen mutumin da baya tsoron talauci. Asalin bayarwa ke kawai kamar rihar musala, kamar iska, sakake iska. Kawai bayarwa yake sallallahu. Baya tarawa. Nana Aisha take cewa sai su wata uku ba hura wuta a gidan ma'aikin sallallahu. Annabi ƙarshen zamani da Daular Farisa da Roma suke tsoronsa, amma sai a wata uku ba hura wuta ba. Sabon ya tambaye ta me kuke ci? Ta ce al-aswadain, baƙaƙe guda biyu, shine at-tamr wal ma. A gidan annabi ana cin dabino da ruwa wata uku. Kuma a cikin Madina akwai masu kuɗin, wasu ba sani ba. Annabi bai je yayata ba, bai zo ran juma'a ya ce jama'a kun halin da muke ciki, yau gida na wata biyu ba abinci, za ku shiga aljanna kuwa? Yayi? Bai ba. Da mu ne sai wani ya ce aljanna ma ba ku shiga ba sai kun cika gidan annabi da duki. Bai haka sallallahu alaihi wasallam. Saboda halin sa mal da haƙuri. Sai an kawo musu wani abu sai ya ci. Kai shi ne fa wanda zai fito ba da safe ya tambayi iyalansa ya ce yau akwai abinci? Sai ce akwai. Ya ce da na niyya azumi, amma tun da abinci an kawo abinci to a kawo mu ci. Sallallahu alaihi wasallam. Wata ya ce musu yau akwai abinci? Ya ce babu. Ya ce da wannan ne azumi, sai ci gaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan halin a ina ka same shi? Ajwadun nas, ya fi mutane bayarwa. Wa ashja'un nas, ya fi mutane jarumtaka. A yaƙin Uhudu ya sa silke, ya sa kwalkwali na sallah, amma aka masa rotse har sai da kwalkwalin ya fashi ma shekari a jikin sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi sallam. Wani sahabbai suka daddanne shi dan kada a kashe shi sallallahu, har sai da aka dinga daga mutane sannan aka ɗauko shi. Wasu sun ɗauka ma an kashe sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka zo yaƙin Hunain, me ya faru? Sai na Ali waye sai na Ali wa ma adrakum man Ali? Suka ce la fatan illa aliya, babu jarumi sai Sayyidina Ali. Shine alfatal mighwar, jarumi mara jin tsoro mana Sayyidina Ali.
Yace in yaƙi yayi tsanani duk fakewa muke a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da Khalid, dukkanin su gabaki suna fake a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana ga huwa aqrabuna lil adu, jarumin jarumai kenan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shine zai ba mu labarin irin wannan jarumtaka ta ma'aikin sallallahu. Yace wala qad fazi'a ahlul Madina, wata rana mutanen Madina suka samu kan cikin wani yanayi na tsoro. Madina lokacin babu irin wato badalan nan da kofofi ta kekewe, akwai inda dai mutum ba zai shiga kai tsaye ba. Hau tana da labatan. Mai laba shine inda awon wuta ya fito, duwatsu ne baƙaƙe, dabbobi ba su a tafiya akai, to ma ya ba su biyu ta wajen ba, to sai dai biyo ta hanyar da aka sani. To idan mutum ɗaya ne ba da yawa ba zai iya shigowa. Mutane suka tsota za ta laita a wani dare, ka san in dare yayi kowa shiru yake. Suka ji anguwa ce ɓarawo ɓarawo, sai ga mai gidan ya sake rufe kansa, mai gidan ne fa ya sake rufe kansa da bargo, wai shi bai ji ba. Wagiya ta ce mai gida ana ɓarawo, ya ce ke kin ji? Ya ta ce shi bai ji ba. Allah kiyaye. Malam me faru? Fantalaqa nasu qibla saut, sai mutane suka fito malam masu jarumtaka suka tafi inda suka ji wannan saut. Fastaqbalna nabi sallam qad sabaqa an-nas ila saut, su suna tafiya sai sallam har ya tafi ya dawo. Fastaqbalahum, shi na dawowa daga wajen saut. Wa huwa yaqul, yana cewa lan tura'u lan tura'u, kar ku damu, kar ku ji tsoro, kar ku ji tsoro. A wata ruwayar lam tura'u da lam, wani suka ce lam bi ma'ana lan. Wa huwa ala farasin li Abi Talha, yana kan doki na Abi Talha. Uri, mai uri dokin babu sirji, ma alaihi sirjun, babu siddi. Kaga ba karan mahayi ba ne zai iya hawa doki babu siddi. In kuma ya kware ya kware ya hau doki babu siddi babu linzami, sai dai riƙe gashin doki. Ba karan doki wanda ya doki zai hau doki babu linzami babu siddi. To amma ka hau doki ma babu siddi sai wanda ya kware. Wa fi unuqihi sayf, a wuyansa akwai takobi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce laqad wajadtuhu bahran aw innahu la bahr. Yace wannan doki yadda ka kogi haka yake, to da gudu malam. Dan doki na Abi Talha ya tafi, malam ya je gama da abokin gaba ya dawo. Wasu malamai suke cewa wannan doki ana bashi suna kamar wato albahar, idan doki ya kasance mai guwar ne, mai tsanin gudu, wanda baya jin tsoro, aljari mai tsanin gudu. To in suka ce dokin na ma'aikin sallallahu suka ce dokin kuma Abi Talha ne, amma yadda ka ji sayakin hadisin tabbas na Abi Talha ne, saboda ce faqad wajadtuhu bahran, na samu dokin nan wato kamar kogi. Allah sallallahu bai san yadda yake ba kenan, sai da ya hauce ji dokin mai gudu ne. Tayyib, hadisi na ƙarshe a wannan babi a gurguje, hadisi na 304. Qala haddathana Qutayba, shine Ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif, wannan daga cikin malaman da Imam Muslim da Bukhari suka haɗu a ciki, wannan bawan Allah na ciki, wato Qutayba ibn Sa'id mashhuri ne, thiqa ne, al-Thaqafi, Abu Raja al-Baghlani, ana kiransa Yahya, wasu suka ce Qutayba sunansa Yahya, wasu suka ce sunansa Ali, thiqatun thabt. حدثنا ابن المنكدر، شنو محمد بن المنكدر وانا أكسنشي ابن عبد الله ابن هدير التيمي المدني ثقة، ما أبو falala, shine Muhammad bin Munkadir, yana da kalamai masu fiqihu masu daraja da gudun duniya, zaka ji ana kawo hikayarsa. An abihi, daga babansa, ma babansa al-Munkadir ibn Abdullah ibn Hudayr al-Qurashi at-Taimi, suka ce ya rawaito hadisi ga ma'ayyan sallam. Wani suka ce a kamar da Abu Umar yake faɗa, ya ce fa hadithu mursal. Abu Umar ibn Abdul Barr ya ce hadithu mursal, wato biyan tabi'i ne ba sahabi ba ne. Wani suka ce lahu suhba, amma shi ya ce haka bai tabbatu ba. To an Jabir, waye Jabir? Jabir ne Abdullah Ansari radiyallahu anhu ma, shi da babansa. Qala, ya ce qala sallam kullu ma'rufin sadaqa. To wannan an taba mu gaba kida, duk wani ma'rufi, duk wani abin da ka sani ya dace mai kyau a hankalce, ya dace a hankalinka da hankalina ya dace, abin kirki ne, abin kyautatawa ne, to sadaka shi, kai sadaka. Aka ce da wani kai sadaka mana, ya ce ni kuɗi gare ni. To ashe ba sadaka ba kuɗi take ba, har murmushi a fuskar dan uwanka sadaka ce.
Cire datti a bakin titi, cuta, dutse, kwalaba, kaya, duk abin da zai cutar, abin mai wari, sadaka ce. Taimakon ɗan uwa sadaka ce da za mu ji a wannan hadisi. Kullu ma'rufin sadaqa wa il ma'rufi an talqi akhaka bi wajhin taliq. Daga cikin ma'ruf sadaka shine ka haɗu da ɗan uwanka kana murmushi, bi wajhin taliq, ka saka masa fuska, sakakke fuska. Kar ka tsaya tsakiya, kai baka saki ba, kai baka riƙe ba. Wato alal misali ga wannan shine abokinka, kayan dariya kana haka, sai ga wannan baka shi da shi, sai ka ruko. Kar kai masa haka, sakan masa. Ba abin da ka rasa, ko ka rasa wani abu babu. Ba shi fuskar gaba ki da. Wa an tufriga min daluki fi ina'in akhik, wa an tufriga min dalwika fi ina'i akhik. Kaman ka ɗebo ruwa da abin ɗebo ruwanka da kofinka da bokitinka, in ka ɗebo sai ka zuba a ina, a ƙwaryar ɗan uwanka. Kamar ana ballaye za a ɗebi ruwa ko ruwan alwala, sai ka ɗebo ruwan nan sai ka miƙa ɗan uwanka, ka gun za ka ɗebo wa kanka. Haka wannan ƙarshen kyautatawa ne. Ka ɗebo ruwa za a kai gida, in ka ɗebo mai kwanka kai kanka ka wuce, sai ka zuba ɗan uwanka a cikin kwanansa. Kyautatawa ne. Wannan abu ne mai sauƙi da mutum zai iya, baka buƙatar kuɗi a cikinsa. To lallai wannan daraja ce ta kyautatawa. Allah ka sa muna cikin wannan daraja ta kyautatawa. Insha Allah sati mai zuwa za mu ji ƙarin bayani game da irin wannan masail. Aqulu qawli hadha